Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da waliyai da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To insha Allah shi wannan sirri da muka zo muku da shi ga waɗanda suke buƙatocin sirri na mallakar rauhani na zobe na azurfa mai kyau wadda ba ta da mes. Sirri ne na mallakar rauhani na zobe na azurfa wadda ba ta da mes. Kuma insha Allah sirri ne mujarrabi, sirri ne wanda zai taimaki 'yan uwa almajirai sosai akan harkar da ta shafi almajirci, ko harkar da ta shafi kasuwanci, ko harkar da ta shafi siyasa, ko harkar da ta shafi saye da sayarwa, ko harkar da ta shafi aiki na ofis, ko aiki na kwangila, ko kuma dai wani aiki da sauransu. Ko wadda mace da take harkar kasuwanci a gida ko a wani abu, wannan hadimi da muka zo da shi, shi kaɗai shi mata ma na iya mu'amala da shi, maza na iya mu'amala da shi. Mu sani mu'amala da hadimi ko rauhani tana da matuƙar tasiri a rayuwarmu, domin iyayenmu sun girmama hanyar, basu ma sun ce in mutum ma bai shekara 40 ba ba zai iya yi ba. To don haka su sun faɗi hanya ne don sanin romo da amfanin da yake cikin wannan hanya. To insha Allahu muna musu addu'a da kyakkyawan fata da kyakkyawan zato. Amma mu yanzu ga hanyoyin a sauƙi cikinmu, to amma ba mu iya yi, ba mu iya daurewa. Mutum in ya gwada sau ɗaya sau kaza, kowane irin kowa zai maka mu'amala. Wani yakan gwada hanyar rauhani sau 100 bai samu ba, daga ƙarshe kuma ya dace. Amma sai ka ga mutum daga zarar ya yi wani ƙoƙari sau ɗaya ya ga bai dace ba, sai ka ga ya fara gunaguni ko ya yi wani abu. In ya yi sau ɗaya ya dace kuma sai ka ga ya fara wuta. Duk kuɗin da ya dinga samun kuɗi shine ya sai wancan mota, ya sai wancan kaza. A bi rayuwa a hankali. Da Allah mu nema 'yan uwa waɗanda suka samu hanyoyin mallakar rauhanin nan wadda ake mana magana, mutum ya sai kanta, ya sai tirela, ya sai wannan, ya da Allah a bi rayuwa a sannu, a bi ta a hankali, a adana abubuwan da Allah ya bayar. Ba a ce ka ba mu wani ba, amma kuma ya kamata ka yi abin da natsuwa da nutsar da kai. Kuma muna godiya ga waɗanda suka ziyarce mu, waɗanda suka samu abubuwa na alkhairai sakamakon bibiyar mu da suka yi, da waɗanda kuma Allah ya tabbatar da ayyukansu na wannan hadimi irin abubuwan da suka mallaka, to muna taya su da murna da sauransu. To insha Allah za ka nemi zoben azurfa amma mai kyau wanda babu mis a ciki, sai ka saka ta a cikin ƙwarya. To sai ka je, bayan ka saka ta a cikin ƙwarya, za ka nemi turaren neem. To in ka same shi insha Allahu, sai ka je bishiyar ɓaure sai ka sare ta. Ka tara ƙwaryar ruwan ya zuba a kan zoben ko guda nawa ka sa. To dama dai tun anan an tanaji farin rago fari tas insha Allahu. Sai ka je bishiyar tumfafiya, ita ma sai ka sare ta, ka tara ruwan ya zuba a kan wannan zoben. To insha Allahu sai ka zuba wannan turaren na waznun amma babban mai kyau original a cikin ƙwaryar. To insha Allahu sai ka bari da misalin ƙarfe 10 na dare insha Allahu sai ka je bayan gari ka ɗora ƙwaryar a kan gidan tururuwa. A kan gidan tururuwa. To sai bayan sallar asuba sai ka dawo ka ɗauki ƙwaryar insha Allahu. Sai ka je gida kawai. In ka je za a samu wannan turaren a sa insha Allahu. Idan ka je gida kawai wannan rauhanin ya riga shiga jikin zoben. To idan kana so ka tabbatar, to sai ka saka zoben a hannunka na hagu, sai ka juya zoben a hannunka, sai ka karanta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Iya nan kawai za ka ji. To nan take insha Allahu za ka ji yana maka sallama, to sai ka amsa masa. To daga nan insha Allahu sai ka fara yi masa bayanin irin aikin da kake so kuna yi da shi ko da yaushe. To daga nan insha Allahu aikinka ya haɗu. Amma ba a yin jima'i da ita, kuma ba a shiga maƙabarta da ita. To sannan ba a yin ayyuka manya na laifi. Haka take kuma za ka iya yin aikin makaranta da shi, da sauran ba da magunguna da istihara da kuma dukkanin wani abu.
Ko harkar kasuwanci wajen jawo mutane da sauran manya-manyan ayyuka da dai ake yi da shi. Saboda haka mun zo muku da shi sabida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alfarmar wannan wata, don wannan aiki yana da sauƙi in an cire abin yankan kuma, amma wanda ya zalunci wani to ba mu yafe ba. Saboda haka za ka samu soyuwa da ɗaukaka gurin mutane, to amma ka yi a hankali kuma ka yi haƙuri da mutane insha Allahu. Ga wanda Allah ya nufin kuma suna kusa insha Allahu, ina ganin kamar da ragowar guda biyar insha Allahu, ko in ce guda takwas insha Allahu za mu raba shi wannan zobe kyauta, kuma mu muka yankan da kuɗinmu, ba a buƙatar kuɗin kowa. Amma in ya ƙare kuma duk da wata ma hidima kai ne za ka yi abinka da kanka. Da alhamdulillah na zuba kuɗi masu yawa insha Allah na yi wannan aiki, kuma alhamdulillah mujarrabin aiki ne, an jarraba ya yi. Da haka in Allah da wanda Allah ya da rabansu insha Allah za mu hannanta wannan zobe a hannunsu bisa amanar da su taimaki addini, su taimaki 'yan uwansu, su taimaki maƙotansu, su kuma taimaki rayuwarsu, kuma su ma in sun yin ko Allah ya nufin suka yi su ba wasu. Da Allah kuma wanda muke sa a yi aiki na zobe a zuba da yawa suke karɓar kuɗi a gurin wasu, wannan ba da yawan mu ba ne kuma ba su kyauta ma kansu ba. Ka yi kai ka samu ka amfana, kuɗin me za a karɓa? Wanda Allah ya bashi irin waɗannan abubuwan. To da haka da Allah mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ga masu neman izinin wannan sirri, to insha Allahu ka tura ma mutane 'yan uwa domin su ma su amfana, kuma ka yi mana addu'a. Wannan shine kaɗai sharaɗinmu akan wannan sirri, kuma dan Allah kar a karɓi kuɗi ko wani abu na wani insha Allahu, in dai ba abin da ya shafi aikin ba ne. Kuma mun yi bayanin nan dalla-dalla yadda kowa zai gane. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Shi wannan sirri na zallar mutanen da suke burin tara duniya ne, wanda suke so su yi arziki na duniya su kecere ne, ko wanda ake masu gorin arziki ko masu buƙatar jari. To dan su muka fito da wannan sirri, kuma su ne muka sakawa. Ba laifi in kana da jarin ma ka yi. Lallai, amma sirrin nan yana da sauƙi kuma sirri ne mai ban al'ajabi.